Kana son ta zaka bar ta ta wulaƙanta? Ai lokaci ya ƙure maka da zaka faɗa wa mutane wannan kalaman naka na wawanci.
Ka sani duk makircinka da huɗubar da za ka yi wa matata da ƙarya ba za su taɓa canja ni ba a matsayin mijinta. Bayan haka kuma ka sani ni ne zan yi nasara, kai kuma za ka tozarta a ƙarshe.
Ka sani ni ban taɓa kallon ka a matsayin mijinta ba. Saboda duk wasu halaye da ake buƙata a wajen namiji kai baka da su, in ma kana da su ka barar da su. Ka sani kai da kanka ka bata komai, sai yanzu ka zo kuma kana hargagi, maimakon ka zo da siffar da za a kira ka da suna miji.
Ba zan zo a haka ba, a yanda nake so a haka zan zo. Munafikin banza, maci amana.
Ka sani fa ni ba shashasha ba ne, don haka kar ka sake jifata da irin wannan kalaman, in ba haka ba zan nuna man ni ma ɗaya tawa fuska.
An faɗa maka baƙar magana ɗin, munafiki kawai. Ka sani ba zan taɓa daina gaya maka maci amana ba.
Dan me za ka dinga zagin sa bayan ba shi ya ce ka aikata abin da ka aikata ba? Sai yanzu za ka dinga zuwa kana kiransa munafiki bayan babu wani abu da ya nuna ya munafurce ka? Don haka ka san inda za ka jefa kalmar cin amana da munafurci, amma ba a nan ba.
Kadda ki sake ki zage ni, dan na ga kina nema ki wuce gona da iri, Fadila. Ya masu shari'a, ku duba ku gani yanda ya canza min ita. Tana faɗa min baƙaƙen maganganu har tana nema ta nuna ni da yatsa.
Wato dukkaninku ne muku kashedi akan ku shiga taitayinku. In dai har kun san kuna so ku fita daga cikin kotun nan cikin lami lafiya ba tare da an ɗauko wani hukunci a kanku ba, to ku kame bakinku.
Ya mai shari'a, nema yake ya ci mutunci na ni da mijina, shi ya sa na sa baki.
Duk masifarka ka kusa ka sake ta. Babu yanda za ka yi da ni wallahi.
Baka ji magana alƙali ba kenan. To wallahi ko da ya sake ni ba zan koma gidanka ba.
Ko kin ƙi ko kin so, ni ne mijinki. Wannan ikon yana hannuna.
Ki rabu da shi, zai gane kuskuren shi. Ba ki ga a kotu muke ba? Allah yana tare da mai gaskiya.
Kai za ka faɗa kotu gaskiya ne? Ko kotu shashasha ce irinka? Kotu ba shashasha ba ce irinka. Kotu da hankali take amfani.
Soyayya, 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 soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya.
To masu kallo, kamar yadda kuke gani, bayan da muka da cikin wannan kotu, kotun soyayya mai albarka, za ku ga bakuwar fuska wadda muka to da ita tun daga ƙasa kuka ga shigowarta, ga kuma ta zo ta zauna cikin 'yan uwanta abokanan aiki masu girma alƙalai. Mai shari'a Majida mai shari'a ce da ta ƙware wajen gabatar da shari'u iri daban-daban a kotunan da take gabatar da shari'u a baya, wanda kuma ciki takan zartar da hukunci akan masoya waɗanda suke cin amana ko yaudara ko kuma cutar abokanan mu'amalarsu na soyayya. Wannan kotu ta soyayya ta ga dacewar ta aro ta ko kuma ta hayo ta ko kuma ma dai ta kwato ta gaba ɗaya domin ta zo ita ma a gabatar da wannan al'amari tare da ita. Ya mai shari'a, muna miki maraba da zuwa wannan waje.
To na gode sosai, amma fa akwai gyara a maganar ka, ni dai gayyato ni kuka yi.
Au, to ai na ɗauka. To Na ɗauka kwato ki muka gaba ɗaya kika da nan gaba ɗaya. To wataƙila daga gayyatar sai kuma ki zarce a yi saɓi zarce. To masu kallo, kamar yadda kuka ji mai shari'a Majida ta faɗa, gayyato ta aka yi zuwa wannan kotu domin ta zo ta bada gudunmawa. Amma ina tabbatar muku wataƙila zuwa gaba kaɗan za ku da an ce an ɗauko ta baki ɗaya ta dawo kotun soyayya domin ta zo a ci gaba da gabatar da shari'u da ake gabatarwa. Mai shari'a na gaba shine Alƙali Suleiman Abdallah, wanda kuma shine babban alƙali a cikin wannan kotu. Ai mun afuwa ya mai shari'a, na yi tsallake, amma ba tsallake ne ba. Ka san an ce baƙonka annabinka. Na fara gabatar da ita ne domin ya zama ita ce baƙuwar fuskar da masu kallo za su yi mamakin ganinta a cikin wannan kotu tamu ta soyayya mai tarin albarka. To kun ga cikin abin sha'awa da martaba juna, waɗannan bayan Allah sun tarbi junansu da farin ciki da annashuwa da ganin cewar wannan baiwa Allah ta zo domin ta taya su gabatar da aiki a cikin wannan kotu. To masu kallo, kamar kullum a yau wannan kotu mai albarka ta kotun soyayya ta karɓi ƙarar da matashi Tahir Idris mai kimanin shekaru 33 ya gabatar mata, wanda yake ƙarar abokinsa kan cewar yana zarginsa da wani abu wanda dai ba sai mun faɗa ba, tunda alƙalai sun nusar da ni, zan bar su su faɗa, kowanne ya faɗi abin da yake bakinsa domin a san ta yadda za a nemo bakin zare. Ya masu girma masu shari'a, na gode.
Tahir,
Ranka ya daɗe mai shari'a.
Ya kuke da wannan wanda kake ƙara?
Eh, abokina ne na kud da kud, kuma ma amini na ne, amma a da kafin ya ci amanata, domin yanzu a duniya ba wanda na tsana sama da shi.
Me yasa ka tsani abokinka kuma amininka har ka canza masa matsayi?
Saboda ya ci amanata, ya yaudare ni, kuma ya cusa min baƙin ciki a zuciyata.
Ikon Allah, me ya maka haka? Kuma a kan me kake ƙararsa?
Matata ya aure, kuma na zo ne akan kotu ta sa shi dole ya saka min matata saboda ina santa.
Ta ya zai auri matarka bayan tana ɗakinka? Kenan aure kan aure yayi?
Tahir, ka amsa mata mana, haka kawai tana gidanka sai ya ɗaura mata aure kuma ta tare a gidansa?
Bayan na sake ta ne.
Au, to kenan ka ce kana so ka ce tsohuwar matarka da ka saka ya aura ko?
Ai babu wani zancen matarsa.
Eh, hakan ne, na sake ta.
To, gaskiya idan kuwa haka ne, abin babu daɗi. Domin in dai amininka ne da gaske kamar yadda ka faɗa, to bai kamata ka saki mace ya je aura ba. Amma dai yanzu ba za mu ce komai ba sai mun ji dalilin da ya sa ya je auri matar taka. Ko dai a dalilinsa ne ya sa ka saki matar taka?
A'a, saki kam tsakaninmu ne. Kawai dai mun ɗan samu saɓani ne har ya kai da sakin.
Ko dai a dalilinsa ne ya sa ka saki matar taka?
Eh.
Wato Tahir kawai sai ya bi dare ya aure ta kenan?
Eh.
Labarin Hajiya ya auren, wataƙila ma baka sani ba.
Na sani, na san da magana auren. Kawai ni dai bai kyauta min ba ne. Kuma na zo ne a kan a sa shi dole ya saka min matata saboda ya ci amanata ne, saboda mugu ne, mutumin banza ne.
A'a Tahir, mu a nan kotun ba ma zagi, saboda haka ka kiyaye kalamanka daga yanzu.
A gafarce ni, ba zan sake ba.
Kuma ma ai kotu bata da hurumin da za ta sa shi dole sai ya saki matansa.
Wai ya kike cewa matarsa ne mai shari'a?
Ta yadda igiyar aure ta ɗaure ku kafin ka tsinka igiyar, haka kuma waccan igiyar ce ta ɗaure su. Don haka ba yadda muka iya, sai dai idan shi ne zai sake ta da kanshi.
Justice, ai da akwai abin da baki sani ba. Kotu ma za ta so ta ji ta bakin shi Nasir Mustapha. To, kamar yadda muke sauraron ta bakin Nasir Mustapha da matarsa, kotu yanzu za ta tafi kai tsaye domin jin ta bakin nasu. Nasir Mustapha, shekaru 34 ko?
Haka ne ya mai girma mai shari'a.
Man Nasir, me yasa ya saki matarsa ka zagaye ta baya ka je ka aure mata? Bayan duk ko ina ga mata nan kala daban-daban, ka rasa wacce za ka aura sai matar da abokinka Aminin ka ya saka?
Haka ne, mai girma mai shari'a. Ni na zaci duk wanda ya saki mata baya buƙatar sa a cikin rayuwarsa. Kuma ni ban tursasa shi kan cewa lalle sai ya saki Fadila ba. Asali kawai sai dai na je ya sake ta.
Ai gwamma wani can wanda bai san shi ba ya je aure ta. Amma kai da yake ikirarin kai ne babban amininsa, kuma ka kewaya ka aure masa mata.
Gaskiya a yadda na san halayen Fadila, ba zan iya bari wani ya aure ta ba. Ni ma ina buƙata da mori wannan halayen nata.
Mucucin banza, mucucin wofi. Wallahi kada ka ga nan kotu ne, sai in mutu da kai a nan wajen.
Kana son ta zaka bar ta ta wulaƙanta? Ai lokaci ya ƙure maka da zaka faɗa wa mutane wannan kalaman naka na wawanci.
Ka sani duk makircinka da huɗubar da za ka yi wa matata da ƙarya ba za su taɓa canja ni ba a matsayin mijinta. Bayan haka kuma ka sani ni ne zan yi nasara, kai kuma za ka tozarta a ƙarshe.
Ka sani ni ban taɓa kallon ka a matsayin mijinta ba. Saboda duk wasu halaye da ake buƙata a wajen namiji kai baka da su, in ma kana da su ka barar da su. Ka sani kai da kanka ka bata komai, sai yanzu ka zo kuma kana hargagi, maimakon ka zo da siffar da za a kira ka da suna miji.
Ba zan zo a haka ba, a yanda nake so a haka zan zo. Munafikin banza, maci amana.
Ka sani fa, ni ba shashasha ba ne. Don haka kar ka sake jifata da irin wannan kalaman, in ba haka ba zan nuna ma ni ma ɗaya tawa fuska.
An faɗa maka baƙar magana ɗin, munafiki kawai. Ka sani ba zan taɓa daina gaya maka maci amana ba.
Dan me za ka dinga zagin sa bayan ba shi ya ce ka aikata abin da ka aikata ba? Sai yanzu za ka dinga zuwa kana kiransa munafiki bayan babu wani abu da ya nuna ya munafurce ka? Don haka ka san inda za ka jefa kalmar cin amana da munafurci, amma ba a nan ba.
Kadda yake sake ki zage ni, dan na ga kina nema ki wuce gona da iri, Fadila. Ya masu shari'a, ku duba ku gani yanda ya canza min ita. Tana faɗa min baƙaƙen maganganu har tana nema ta nuna ni da yatsa.
Wato dukkaninku ne muku kashedi akan ku shiga taitayinku. In dai har kun san kuna so ku fita daga cikin kotun nan cikin lami lafiya ba tare da an ɗauko wani hukunci a kanku ba, to ku kame bakinku.
Ya mai shari'a, nema yake ya ci mutunci na ni da mijina, shi ya sa ni sa baki.
Duk masifarka ka kusa ka sake ta. Babu yanda za ka yi da ni wallahi.
Baka ji magana alƙali ba kenan. To wallahi ko da ya sake ni ba zan koma gidanka.
Ko kin ƙi ko kin so, ni ne mijinki. Wannan ikon yana hannuna.
Ki rabu da shi, zai gane kuskuren shi. Ba ki ga a kotu muke ba? Allah yana tare da mai gaskiya.
Kai za ka faɗa kotu gaskiya ne? Ko kotu shashasha ce irinka? Kotu ba shashasha ba ce irinka. Kotu da hankali take amfani.
Tahir.
Na'am, ya mai shari'a.
Zauna. Idan ka sake abin da ka yi yanzu, za mu miƙa ka hannun 'yan sanda. Kuma za su ci tararka har a kulle ka. Domin nan ba wajen faɗa ba ne, wajen raba faɗa ne.
Amma ai kun ji me yake faɗa.
Su ai mu yake faɗawa ba kai ba. Saboda haka just remain silent, please.
Ka sani fa nan kotu ce, don haka ka kiyaye.
Taɓa samun mutum mai zuciya irin wannan. Don haka Tahir, ka danna zuciyarka, kai ka kawo ƙara. Kana buƙatar nutsuwa.
Fadila.
Na'am, ya mai shari'a.
Na san dai ba za ki aure Nasir ba, sai dai idan kina son shi. Ko dai dole yi miki sannan kika aure shi?
A'a, ko da wasa ina son sa sosai wallahi.
To, ai tun da dai ta ce ta aure shi ne dan tana son shi. Ai ni ina ganin shari'an nan bai kamata mu ɓata lokaci a kansa ba. Fadila, kin tabbata baki munafunci Tahir a lokacin da kike gidansa ba kuwa?
Mai gida.
Na'am.
Kawai mu gaya musu gaskiyan abin da ke faruwa.
A'a, kar mu yi haka.
Tausaya ma juna. Soyayya, soyayya. Masoya.
Ya mai shari'a, mijina fa baya da laifi. A taƙaice ma abin da ya yi daidai ne.
Fadila, daidai kuma? Ta yaya?
Ya mai shari'a, ni fa na janye karar nan, gida zan tafi.
Tahir, ba a janye ƙara ana tsakiyar shari'a a nan. Saboda haka koma ka zauna.
Ai ni na ce na janye karar, gida kawai zan tafi.
Kai Tahir, kana nan ba inda za ka tafi. Kar ka tafi ka ce an ma sharri ko ƙarya.
Allah ya isa tsakanina da kai, Nasir. Kuma ka sani gaba ni da kai har abada. Babu zaman lafiya kuma babu ga maciji wallahi.
Sani, idan ba zai zauna ba, zo ka zaunan min da shi.
Ah, wait, zan zauna.
Fadila, ci gaba da bayaninki.
Ya mai shari'a, ba mu zo nan don mu faɗi gaskiyan abin da ya faru. Saboda mai gidana mutum ne mai sirri kuma bai ji daɗin ƙarar da aka kawo ba. Amma tun da abin ya kai ga ƙoƙarin ɓata suna, ina ga ya kamata mu faɗi gaskiyan abin da ya faru.
Kin ga, mu gaskiyar muke so mu ji, ki faɗa mana kawai.
Na auri Tahir, ina mai tsananin son shi. Na yi haƙuri da shi na tsawon shekara guda. Amma fa wallahi kullum cikin haƙuri nake. Babu fara'a, babu lallashi, kuma babu nuna soyayya. Shi ne tsawa, hantara, ga zagi. Komai aka yi masa ba a masa daidai. Mutum baya yi masa gwaninta. Abin da bai fi a yi dariya a wuce ba. A kan haka muke zaune da shi duk tsawon zamana da na yi da shi. Duk da haka, a lokacin ina son sa sosai. Ina ta ƙoƙarin in mashi gwaninta. Wata rana akan abu kaɗan, ya dawo da daddare ya tashe ni. Sai nake ce mashi ya yi haƙuri, cikina na min ciwo, ulcer ta ta tashi. Haka ya dinga zagina, yana zagina, ya haɗa har da iyayena. Ni kuma da zuciya ta ɗebe ni sai na kama tanka mashi. A take ban ankara ba sai na ji ya sake ni saki uku. Wallahi saboda ruɗewa da na ji ya sake ni, sai da hankalina ya kusa gushewa. Shikenan, da safe na tattara kayana na tafi gidanmu. Ya mai shari'a, ta ɓangare na shine abin da ya faru.
Nasir, muna so mu ji naka ɓangaren.
Wallahi ban so na faɗi komai ba a nan, ya mai shari'a. Amma tun da ƙarar mu aka kawo kuma matata ta ce in faɗi, to bani da zaɓi, dole sai na fayyace komai a nan.
Ya mai shari'a, ya kamata ni fa a ban dama in tafi gida.
Kai Tahir, kana nan ba inda za ka tafi. Kar ka tafi ka ce an ma sharri ko ƙarya. Kana nan dole ka zauna, ko ka Musa ko ka gaskata abin da aka faɗa a kanka.
Bayan Tahir ya saki Fadila, sai ya shiga da na sani saboda ya san saki uku ya mata. Ya sani wajibi ne a addini ba za ta dawo ba har sai wani ya aure ta ya sake ta don ra'ayin kansa. Sai ya zo wajena yana ta kokawa da wannan aika-aika da ya yi saboda saurin fushi da yake da shi. Ni kuma dama a kullum nakan yi masa nasiha ya rage wannan zuciyar tasa. Ya kula da matarsa saboda tana son sa kuma tana da halaye nagari, amma sam baya ji. Bayan Fadila ta gama idda har ta samu miji za ta yi aure, sai hankalin Tahir ya tashi, ya kasa bacci. Kullum shine a cikin damuwa.
Wata rana ya zo ya same ni, ya ce dan Allah mu haɗa kai da ni da shi da Fadila mu yi aure har na tsawon sati guda. Amma a cewarsa kar na yarda wani abu ya shiga tsakanina da ita. Sai muka je wa Fadila da maganar kan komawa gidan Tahir saboda a lokacin tana ƙaunarsa. A kan dole ta yi wannan auren, don shi ne ma ya biya mana sadaki, duk da mutane suna ganin ni ban kyauta ba. A haka aka ɗaura aurenmu da Fadila kwana ɗaya, biyu, uku. A na biyar ɗin sai Allah ya sanya wata soyayya da shakuwa mai ƙarfi a tsakaninmu. Muka zama ma'aurata sosai. Kafin sati ya zagayo mun zama ma'aurata.
Munafikin Allah ta'ala.
A taƙaice, ya masu girma masu shari'a, sai muka ji ni da Fadila ba za mu iya rabu da juna ba. Satin na cika tun da asuba ya buga man waya kan wa'adi fa ya cika. Yana tuna min yau ne fa zan sake ta. Na ce masa babu damuwa. Ni na san ma ba zan sake ta ba. Aka kwana ɗaya ya fara farauta ta, idan ya zo gida sai na ƙi fita.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Idan ya buga waya sai na ƙi ɗauka. Na canza wa Fadila layi saboda ya daina samunta. A taƙaice dai da ya matsa sai muka bar garin muka tafi yawon buɗe ido, honeymoon, da ita a Cairo. Muka je wajajen tarihi, ya mai shari'a.
Shi yasa na ce muku zan tafi, zan tafi, ku ƙyale ni in tafi.
Tahir, ka yi haƙuri dai.
Nasir, ka takaita maganganun nan. Ka san wannan aminin nan naka fa Tahir baya son jin maganganun nan da kake. Ko baka lura cewa maganganun nan da kake ta yi ba sai masa daɗi ba?
Ya mai shari'a, a taƙaice dai ni na kasa sakin Fadila.
Amma da farko ka yi auren ne don ka san za ka sake ta?
Gaskiya da farko haka ne, amma daga baya na kasa.
Fadila, ke ma da farko kin so koma gidan Tahir?
Eh, na so komawa. Amma a satin da na yi a gidan shi. Amma abun mamaki, sai nake tunanin ba zan iya zama da kowa ba sai shi.
Allah sarki, ko kuma in ce Allahu Akbar. Tahir, wannan wata aya ce daga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma hukunci ne da Allah ya riga yanki. Da kuna da wayo da tunani, da ba ku zo nan ba.
Yes. Lalle Rabbul Izzati ya nuna ikonsa akan wannan kes.
Wato, ina so ka gane cewa haramun ne ka aikata da kai da abokin naka har da ita Fadila. Sabida auren kisan wuta kuka tsara, kuma ka san hakan haramun ne a addinance. Da Fadila ta amince ta dawo gare ka, duk zaman da za ku yi zama ne na haram. Saboda ku a naku tunanin kuna so za ku yi wa Allah dabara. Kuna so ku yi fatali da sharaɗin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya gindaya. Saboda haka ka tsara ne ta inda idan ya sake ta, ita kuma sai ta dawo gare ka. Tahir, ina so ka sani bawa bai isa yi wa Allah mahalicci wayo ba. Duk wani wanda ka ga shi a nasa tunanin ya yi wa Allah wayo kuma ya sha, to Allah barinsa yi domin saboda wani dalili na nan gaba da Allah zai nuna masa. Wato ni ina ganin soyayya da in shiga tsakanin Nasir da Fadila soyayya ce daga Allah. Kun tsara naku tsarin, shi kuma mahalicci sai canza nasa. Kun tsara ta inda za su rabu, shi kuma Allah sai sanya soyayya tsakaninsu. Kuma a lokaci ɗaya ta inda ba za su iya rabuwa ba.
Allah na tuba.
Ya mai shari'a, wallahi na yadda san da nake yi wa Fadila daga Allah ne.
Lalle na yadda Allah hukunta ne yayi, don kullum son Fadila karuwa yake a zuciyata.
Ya mai shari'a, ya batun aurenmu? Ina da yana nan bai haramta ba.
Ai haram baya kau da halal, aikin da kuka aikata ne haram. Amma kuma aurenku ya halatta tunda an yi shi da sadaki da shaidu. Don haka Ba abin da zai ɓata aurenku. Wancan abin da kuka yi kuna iya istighfari, Allah ya yafe ku. Saboda haka sai ku ci gaba da zaman zama na har abada, ba na sati ɗaya ba.
Astaghfirullah. Allah na tuba.
Astaghfirullah.
Kuma ya kamata ka nemi gafarar Allah saboda yana cikin hukuncinsa da ya yi maka. Ƙara ninka maka santa da ya yi a zuciyarka shi ya yi ne domin ya zame maka horo. Na farko, saurin sakin da kai mata har sau uku. Ka san wato saki halal ne, amma Allah baya son saki. An fi so a zauna lafiya, komai cikin haƙuri da tausayi. Sai ka nemi gafarar Allah, ka manta da ita, kuma ka roƙi Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alheri. Sannan ka yi ƙoƙari ka rage abu biyu ko kuma ka koyi abubuwa guda uku. Na farko, ka daina saurin fushi. Sannan na biyu, ka daina saurin ɗaukan mataki. Saurin fushi yakan kawo da na sani, sannan kuma saurin fushin da kake gani yakan iya haɗa yaƙi.
Tahir, kaga akan fushi? Akan fushi kaɗai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi mai inganci ya yi ƙwaƙƙwaran nasiha. A lokacin da wani sahabi ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ya Rasulullahi, ausini, ya Rasulullahi, kai min nasiha." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, "La tagadab, la tagadab, la tagadab." So uku ya nemi masa nasiha, ya ce, "Kar kai fushi, kar kai fushi, kar kai fushi," har so uku. Kuma bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, idan mutum ya rage fushi a rayuwarsa, sannan kuma ya koyi haƙuri, sannan mai haƙuri kuma ka sani man Tahir yana tare da Ubangiji. Abin da ake iya haɗewa a yi haƙuri, to idan ba a haɗe ba sai a zo ana dana shina har ma ya haddasa yaƙi.
Fadila.
Na'am.
Yanzu zuciyarki ta fi kwanciya da Nasir?
Babu kowa a zuciyata sai shi.
Nasir?
Ya mai shari'a.
Kai ma yanzu ka yadda ka samu abokiyar zama?
Matuka raba insha Allah ni da Fadila.
Tahir, sai ka yi haƙuri kuma ka manta. Wannan shari'ar ba za ta taɓa canzawa daga yadda take yanzu. Ba zai yiwu Nasir ya saki Fadila ba kamar yadda kai ka nema.
Na yi tunanin babu wani haramci idan aka yi auren kisan wutan nan. Za ta dawo gidana ne kawai mu ci gaba da zama da ita.
A Tahir, ba haka labarin yake ba. Tabbas zaman haramun ne.
Da tun farko na yafe ta, domin na san auren kisan wuta haramun ne. Shikenan, ni na haƙura. Idan kotu ta amince, zan iya tafiya?
Tabbas kotu za ta baka dama ka tafi, amma sai an kafa sharuɗa.
Ba komai, a faɗi sharuɗan zan kiyaye insha Allah.
Tahir, za ka ɗau alkawari a rubuce akan ba za ka sake damun Nasir ya saki matarsa ba. Kuma ba za ka sake wa Fadila magana ba. Ha kuma babu zagi, ba hantara, babu cutarwa.
Ina ga ba sai na yi rubutu ba ya mai shari'a. Wallahi na yafe Fadila har abada.
Rubutun yana da muhimmanci, ya kamata ka yi. Saboda haka a yayin da aka tashi za ka samu Awwal ku zauna ku tsara rubutun.
To, shikenan zan yi. Nasir, ka yi haƙuri akan abin da nema. Dama can Allah ya tsara Fadila matarka ce ta har abada. Ina mai addu'ar Allah ya ba ku zaman lafiya.
Allah ya huci zuciyarka abokina. Amma ka sani har cikin zuciyata na yi niyyar wannan abin da niyyar taimakonka. Amma Allah ya fi mu sanin dalilin da ya sa ya canza komai.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi.
Tahir.
Na'am.
Za ku iya yafe wa juna kai da Nasir da Fadila.
Ai ni a yanzu na gane ni ne mai laifi kuma na daina jin haushinsu. Sai dai na san Amincinmu ba zai dawo kamar da ba, saboda
Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta.
Kawai dai ne musu fatan alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ta gari. Ya mai shari'a, kuma zan yi ƙoƙarin yin biyayya ga nasihar da kai mun da saurin fushi da saurin yanke hukunci, insha Allah.
To shikenan, ba damuwa, ba sai an yi rubutan ba. Allah ya yafe mana gabaki ɗayanmu.
Soyayya, soyayya.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani so fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne. Idan kuwa ka ga baƙi, to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya akan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa, sannan na biyu akwai girmama juna, sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shi ne so ike tabbata, sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa, domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
A duba da yau ban ce komai ba a kotun nan mai albarka, rubutu kawai na tsaya ina yi, ina tattara duk wa'ansu alƙalaman bayanai ne na masu ƙorafi da kuma wanda aka kawo ƙorafi, wanda muka duba muka ga cewar yana da kyau dukkanin masoya in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shi ne muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu. Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.